In daudawa da wari, ɓera ma da sata. Zan yi magana akan wannan Hassan. Kwana biyu na ka hoto ka sa 'yan kasuwanci gaba. Kana ganin munafukai ne, azzalumai ne, kana toshe gaskiya, kana bayyana ƙarya. Alhalin ya kamata kai kuma a ce tun da ka ce kai malam ne, mutane ma suna kiran ka da malam, ka tsaya ma gaskiya. Na ga wasu suna shakkun yi ma magana, suna tsoron wani abu. To mu zan hutu mu gaya ma gaskiya. Dama mu muna bayan gaskiya. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Kana magana 'yan kasuwancin mu munafukai ne, suna tare da wasu 'yan siyasa, suna cutar mutane, suna azalumta mutane. Kakka manta, duk ɗan kasuwar da yake harkar kasuwanci a Nijar ya hoto waje ya siyo kaya yake shigowa da su cikin ƙasa. Kuma sai an mai duwanye. Duwanye kin nan ba kyauta ba ne ake yi ba. Ba ho kawai in ka zo a rubuta sunan kayanka ba ne a ce huce ka je ka sara cikin ƙasa ba. Gwamnati take ɗaukan wannan abin a sassauta ma mutane harkar duwanye, a sassauta ma mutane wani abubuwa da ya kamata. To dole 'yan kasuwa su ma su sassauta harkar kayan abinci. Amma an san Nijar ana cikin matsala ba a cikin matsala, amma kai ka kasa hutawa ka faɗa haka nan, kana ganin wai ba laifin gwamnati ba ne, laifin 'yan kasuwa ne. Kar ka manta mulkin soji ne aka ce fa. Da ake mulkin soji, mulkin soji an sani a ko ina yana iya yanke ma kowa hukunci, saboda me yasa? Shi an san mulkin gaskiya ne. Amma kuma kai ka kasa hutawa ka bayyana gaskiya akan matsalolin da ake a cikin Nijar, kana ganin wai 'yan kasuwa ne suke wannan munafunci. Kai in ka san gidanka kana ci da kyau, kana sha da kyau, ai baka san gidan wani ba. In ka san kana kwana cikin ƙoshin lafiya cikin ka cikin, ai wani baka san ba ya yake kwana ba. Gwamnati me ya kamata a ce ta? Tunda 'yan ƙasa suna hutuwa suna kukan yunwa ta yawa. Ka ɗauki shekarun baya, ya ake ma 'yan ƙasa a sama musu sassauci a rayuwarsu. Yanzu me yasa ba za a yi bayar wani abu? Yanzu ne ma lokacin da za a ce ma an samu damar yin haka nan kin ma. Amma kai ka kasa hutuwa kai hutu wannan ka huɗu mana gana. Kullum kana suka ga 'yan kasuwancin, kana tunanin wai suna haɗa kai ne da wa'ansu gwamnatoci, wa'ansu shugabanni. Alhalin ba haka ba ne ba. In ɗan siyasa zaka tsaya, ka tsaya ɗan siyasan ka sak. In kuma a ka riƙa cewa malam ne kai ko kuma mutane suna mata da malam kana jin daɗi, to ka tsaya a matsayin ka na malami. Saboda duk babban da bai ji ba kuma ya hawa jiki ba, to jiki bai jin kuma ya yarda shi. Kaka yi tunanin mu ba zan mu iya hutuwa mai magana a kanka ba, ko kuma dan an ce an ɗora doka a Nijar ko kuma makamancin shi, mu ban mu ji da wannan. Mun san duk abin da za mu haɗi muna da hujja, ko da zuwa gaba muka je zan mu yi amfani da wannan hujja kuma zan mu haɗi gaskiya. Ya kamata ka gyara kalamanka, ya kamata a ce ana samun ka da haɗin gaskiya, ba da magana ba ta son zuciya ba. Siyasa ba gaskiya ba ce ba. A harkar siyasa babu magana ƙala Allahu ƙala Rasulu, saboda duk wanda yake harkar siyasa ya san ƙarya ce, ya san da ko cin zalunci, ya san da ko munahunci, ya san da ko cin amana. Amma magana Allah ya ce, Annabi ya ce, babu wannan abubuwa. Kuma duk wanda ya sa kan shi harkar siyasa, kakai dibin za a kalle ka da mutunci ko kuma da idan rahama. Lala, babu wannan magana. Don wanda bai kai ka ma he zo zage ka, wanda ya hika ma kuma he zo zage ka. Saboda me yasa ka sa kanka a siyasa? Ya kamata ka gyara kalamanka.